A lokacin da na shiga dajin Turnuƙu domin yin farauta, na yi yawo sosai ina neman zaki ko damisa wacce zan kashe in ɗauko fatarta. Lokacin da dare ya yi sosai sai na samu waje na hura wuta na zauna domin in ɗan huta. Har gyangyaɗi ya fara ɗauke ni, kwatsam tamkar almara sai na ji kiɗa da busar sarewa daga nesa sun nufo inda nake. Ba a daɗe da faruwar haka ba sai na hango ta. Mace doguwa sanye da fararen kaya da dogon gashi.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Assalamu alaikum. Bayan jin ƙorafin mutane cewa ƙarshen labarin Jar Ƙasa bai ƙarƙare komai ba, don haka ga ci gaban labarin. Mutanen garin Jar Ƙasa sun yi sati guda cikin kwanciyar hankali, babu kiɗa, ba busar sarewa. Yanzu mutane kan fito waje tsakar dare su yi yawo babu fargabar ganin fatalwa mai rawa wacce take sace mutane. A ranar da aka cika sati guda sai wani abu ya faru wanda ya ɗaga hankalin kowa a garin. Da misalin ƙarfe 8 na dare kowa yana harkokin gabansa. Kwatsam sai suka fara jin busar sarewan nan, sai kiɗa. Ai kuwa mutane suka yi suman tsaye na 'yan sakanni, kana kuma sai gari ya kwashi ihu. Tuni mutane suka fara gudu irin na ceton rai suna shigewa gida suna kullewa. Lokacin da kiɗan ya ƙaraso cikin gari, kowa ya ji tsoron fitowa, kowa ya shiga cikin fargaba da kaɗuwa, wasu har da kuka saboda tsoron wannan annoba da ta dawo. A lokacin da kowa yake cikin gida a kulle, Fa'iza kuwa sai ta sake maimaita abin da ta yi da fari. Ta buɗe gida ta leƙo, sannan kuma kawai sai ta fito. A yayin da kiɗan nan ya ci gaba, kawai sai Fa'iza ta fara rawa kamar yadda ta yi a can baya. Ai kuwa tana fara rawa sai ta fara ganin mutane cikin fararen kaya suna nufowa wajen inda take. Ga dukkan alamu su ma rawar suke yi. Fa'iza ta cika da tsoro. Tun tasowarta ta san labarin fatalwa mai rawa, amma ba a taɓa ce mata fatalwan nan guda biyu ba ne ko fiye da biyu. Sai yau da ta gansu ga su nan da yawa. Ta yi niyyar guduwa amma kuma sai ta daure, ta jure, kana ta cije a ƙoƙarinta na ba wa ƙauye da mutanen ƙauyen kariya. Idan har rawar da ta yi da fatalwa a karon farko zai iya kawo zaman lafiya a ƙauyen na sati guda, tana zaton idan ta yi a wannan karon da fatalwu masu yawa haka, to ana iya shafe tsawon watanni ba su sake bayyana ba. Da wannan tunani Fa'iza ta fara kawar da tsoron ranta tana ci gaba da rawa. Sai dai a lokacin da waɗannan mutane masu fararen kaya suka ƙaraso, sai Fa'iza ta cika da tsananin mamaki da al'ajabi. Farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Ta gane fuskokinsu sarai. A cikin mutanen wacce take a gaba ita ce Zuwaira, a gefenta kuma saurayinta Jafar, sai bayan su wannan baƙon saurayi da ya ɓace, da yaro da ya fita kamo akuya, da magidancin da ya je ɗebo doya, ciki har da matan nan da 'ya'yanta dukansu ga su nan. Sai dai kuma abin da ya ɗaure wa Fa'iza kai shine dukkaninsu suna sanye ne da fararen kaya irin na wannan fatalwa. Sannan kuma sun taho ne suna rawa. Sai dai kuma a wannan karon fuskokinsu na cike da annuri da alamun farin ciki. Ko da suka zo kusa da Fa'iza sai suka ci gaba da rawa tare da ita, ba su ce mata ƙala ba. Bayan sun yi rawa na ɗan lokaci sai kiɗa ya tsaya, busar sarewa ta ɗauke, iskan da ke kaɗawa ya yi kamar ya tsaya waje guda. Yayin da duk ƙauyen ya yi shiru tamkar babu abu mai rai a cikinsa. A daidai wannan lokaci hatta su Zuwaira sun daina rawa sun yi tsaye suna raba idanu tamkar masu duba wani abu da ke shirin bayyana. Ana cikin haka kuwa sai ga dariya mai sauti, sannan sai magana ta biyo baya.
Ku gode wa wannan yarinyar, ita ce ta ceci rayuwarku ta hanyar cika mini burina wanda kuka kasa cikawa. Inda ba ta cika mini wannan buri ba, da kun ci gaba da zama da ni har zuwa lokacin da za ku mutu. Kuma da ba zan daina sace mutanen ƙauyen nan ɗaya bayan ɗaya ba.
Wata dariyar ta sake biyowa baya, sannan kuma sai mutane suka ji an ce,
Na bar ku lafiya, na tafi tafiya irin ta har abada.
Dariya ta ci gaba, sannan sai kiɗa sai busar sarewa.
Kana kuma iska ya ci gaba da kaɗawa kamar ko da yaushe. Su Fa'iza suna nan tsaye suka fara jin kiɗan na yin nesa da su, ya nufi cikin daji. Tun suna jiyowa har suka daina jin kiɗan kwata-kwata. Ko da ganin haka duk sai suka sauke ajiyar zuciya, sannan ɗaya bayan ɗaya suka ringa rungume Fa'iza suna yi mata godiya. Nan take Fa'iza ta gane cewa su Zuwaira ba fatalwu ba ne, su ne dai mutanen da suka ɓace ɗaya bayan ɗaya, ga su sun dawo kuma lafiyarsu ƙalau. Sai dai fararen kayan da kowa ya sa a jikinsa shine abin tambaya. Mamar Fa'iza ce ta fara buɗe gida ta leƙo tana kiran Fa'iza. Ai kuwa sai Fa'iza ta ce mata ta fito ta ga su Zuwaira ne suka dawo. Tsananin murna tuni maman Fa'iza ta fara kiran jama'a da ƙarfi tana faɗin su fito su gani. Da farko mutane sun ji tsoron fitowa, don haka suka ringa leƙe. Amma ganin maman Fa'iza da ita Fa'izar tsaye da mutanen, duk sai suka fito. Abin mamaki da kuma farin ciki kenan. Duk wanda ya kalli su Zuwaira sai fuskarsa ta cika da murmushi. Tuni dai waje ya cika da 'yan uwa da dangi. A ranar babu wanda ya yi barci saboda murna. Iyaye da dangin su Zuwaira suka ringa rungume su suna kuka irin tashin hankali da suka shiga a lokacin da aka sace su. Sun yi zaton sun mutu, sun yi zaton fatalwar nan ta cinye su ko kuma ta kashe su. Amma sai gashi sun bayyana. Mutane sun ƙagu su ji waɗannan ansoshin. Shin da aka sace su ina aka kai su? Waye ya sace su? Kuma saboda me aka sace su? Sannan yanzu meye dalilin da ya sa aka sako su? Kuma don me aka gansu da fararen kaya? Su Zuwaira sun yi alƙawarin ansa waɗannan tambayoyi ne idan gari ya waye, a fadar mai gari kuma a gaban mutane. Washe gari tun da safe mutane suka fara taruwa a fadar mai gari. Sun ƙosa su ji wane irin hali su Zuwaira suka tsinci kansu a ciki, kuma ta ya aka yi suka kuɓuta. Bayan an zazzauna, Jafar ya fara ba su labari yana mai cewa, a lokacin da na shiga dajin Turnuƙu domin yin farauta, na yi yawo sosai ina neman zaki ko damisa wacce zan kashe in ɗauko fatarta. Amma har dare ban ci karo da damisa ko zaki ba. Lokacin da dare ya yi sosai sai na samu waje na hura wuta na zauna domin in ɗan huta. Har gyangyaɗi ya fara ɗauke ni, kwatsam tamkar almara sai na ji kiɗa da busar sarewa daga nesa sun nufo inda nake. Saboda haka sai na miƙe da gaggawa riƙe da wuƙa da sandata ina duddubawa. Ba a daɗe da faruwar haka ba sai na hango ta. Mace doguwa sanye da fararen kaya da dogon gashi har gadon baya. Hankalina ya tashi, na fara tunanin dalilin da zai kawo mace budurwa kamar wannan dokar daji a daidai wannan lokacin tsakar dare. Don haka na fara magana ina faɗin, "Wace ce? Me kike so? Me kika zo yi?" Amma shiru, ba ta yi magana ba. Kiɗan da ake yi bai tsaya ba, haka ma busar sarewa. Don haka ba ta daina rawar da take ba. A lokacin da ta ƙaraso dab da ni sai na ɗaga sanda ina barazanar kwaɗa mata. Sai dai a wannan lokaci sai na ji kiɗa ya tsaya, busar sarewa ta ɗauke. Wannan mata ta daina rawar da take, fuskarta ya nuna alamun ɓacin rai. Kana sai ta fara magana da muryarta mai fita biyu-biyu.
Ba kai ba ne abokin cikar burina, don haka ka biyo ni mu je.
Da faɗar haka sai na ga wata walƙiya kamar ƙiftawar ido. Wutar da aka kunna ta haske ko'ina na kogon, amma kuma bayi da ƙofar fita. Jafar ya ci gaba da cewa, ina nan ina zagaye kogon ina neman hanyar fita, sai ji na yi muryar wannan fatalwa ta ce, "Za ka zauna a nan, ba za ka taɓa fita ba har sai na samu abokin cikar burina. Kullum zan jaraba ka, idan ka cika mun burina zan sallame ka ka tafi." Jafar ya ce, a lokacin na yi nazari da tunani amma na kasa gano menene burin wannan fatalwa da take so a cika mata. Haka na kwashe tsawon sati guda a cikin kogon nan, amma kullum tsakar dare sai fatalwar nan ta bayyana tana rawa. Kiɗan ganguna na tashi amma babu masu bugawa. Busar sarewa na tashi amma kuma babu masu busawa. Idan ta ga na tsorata sai ta ɓata rai, kana ta ce, "Ba kai ba ne abokin cikar burina," sai ta tafi. Bayan na cika sati 2, kwatsam wata rana sai ga Zuwaira a cikin kogon nan, lamarin da ya matuƙar ɗaure min kai kenan.
Da jin haka sai mutane suka cika da matuƙar mamaki, kana suka fara tambayar kansu wane irin buri ne wannan fatalwa take da shi. Zuwaira ta anshi ba da labarin, yayin da ta ce, "Ni kuma a lokacin da Jafar ya yi ɓatan dabo a cikin daji, na shiga tsananin tashin hankali da firgici. Ku kanku jama'ar ƙauyen nan shaida ne akan irin halin da na shiga, wanda har ta kai ina iya kwana a gefen daji ban damu ba da a ƙoƙarina na jiran dawowar Jafar. A wani dare ina kwance a ƙarƙashin bishiya, kwatsam sai na fara jin busar sarewa daga nesa, sannan dukan ganguna sun nufo inda nake. Wasa-wasa ƙaran yana matsowa har ya zo dab da ni, amma ban ga masu busar sarewa ba, ban ga masu buga ganguna ba, hankalina ya tashi. A lokacin da na miƙe tsaye a razane sai na hango ta ta faso daga cikin daji, mace cikin fararen kaya, gashinta a hargitse, sai babban abun tashin hankalin kamar mu ɗaya sak da ita, fuska da yanayin jiki komai nawa iri ɗaya da nata. Gashi ne kawai ya bambanta mu da ya kasance nata a tsaitsaye yake. Lokacin da ta taho gare ni tana rawa, sai na fasa ihu cikin tsoro kana na ruga a guje da nufin na dawo cikin gari. Amma a daidai lokacin da nake gudu sai na ji kiɗa ya tsaya, busar sarewar ta tsaya. Matan nan da take rawa mai kama da ni ta ɓata rai, sannan cikin murya mai karsashi ta ce,
Ba ke bace abokiyar cikar burina, don haka ki biyo ni mu je.
Da faɗar haka sai na ga walƙiya ta haske mini ido. A lokacin da na buɗe ido sai na tsinci kaina a cikin kogo tare da Jafar. Ko da jin haka sai mutane suka yi tsuru-tsuru suna sauraron wannan lamari mai cike da ban mamaki. Magidancin nan da ya je gona ɗebo doya da ya ba da labari saka makamancin abin da ya faru da su Zuwaira ne, haka yaro mai kamo akuya. Sannan matashin da ya shigo gari domin bincike. Duk dai mutanen da suka gama ba da labarinsu, daga ƙarshe dai abin da yake faruwa shine fatalwar nan tana ɓata rai kana ta ce musu,
Ba kai ne abokin cikar buri ba, don haka biyo ni mu je.
Sai walƙiya ta haske musu ido, idan suka buɗe ido sai kawai su tsinci kansu a cikin wannan kogo. Mutane suka fara jinjina kai da yawa suna tambaya wani irin buri ne wannan fatalwa take da shi, kuma ya aka yi kuka cika mata shi. Jafar ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ai a lokacin da ta gama tara mu mu duka, a kullum da daddare tana zuwa da kiɗa da rawa cikin fararen kayanta, mu kuma da zarar mun ganta haka sai tsoro ya kama mu mu ƙanƙame juna. Daga ta ga haka sai ta ɓata rai kana ta ce,
Ba ku ne abokan cikar burina ba, don haka ku yi ta zama a nan har zuwa lokacin da zan haɗu da abokin cikar burina.
A wannan lokacin mutane da yawa sun bayyana tsoronsa a zahiri, inda wasu ke bayyana cewa da su ne haka ta faru da su suna iya sumewa farat ɗaya. A cewar su ganin fatalwa kullum ai ba abu ne mai sauƙi ba. Jafar ya ci gaba da cewa fatalwar nan tana kawo mana abinci sau uku a rana. Da farko da ta kawo min ƙin ci na yi, amma daga baya yunwa ta sa dole na riga cin wannan abinci. Haka su ma abokaina ga su nan, duk wanda aka kai cikin kogon nan da farko baya yadda ya ci abincin da fatalwar nan ta kai, kasancewar ba mu san daga ina take samo shi ba. Muna nan zaune har zuwa wani dare a cikin satin da ya gabata. A ranar muna zazzaune sai kawai muka ji wani sabon sautin kiɗan ganga da busar sarewa ba irin wanda muka saba ji ba. Wannan sautin yana da daɗi matuƙa. Ba jimawa sai ga ta ta bayyana, sai dai a wannan karan ba rawa take yi ba, dariya kawai take irin ta farin ciki, ba irin ta tsorata mutane ba. Sai kuma kawai muka ji tana faɗin,
Yau burina ya cika, yau na samu abokiyar rawa. Yau na ƙaryata zancen tsohon saurayina wanda na kashe, wanda ya tabbatar min da cewa babu ɗan adam ɗin da zai iya tsayawa ya kalle ni, balle har mu yi rawa tare. Sai ga shi a yau wata yarinya ƙarama ta cika min wannan buri nawa. Ta tsaya mun yi rawa kuma mun yi nishaɗi a tare, bata nuna tsoro ko fargaba ba.
Da jin haka sai muka fara kallon juna cike da mamaki. Ashe wai wannan buri da ya sa fatalwa ta tsare mu ba komai ba ne face tana son samun wanda zai taya ta rawa. Nan take takaici ya cika mu.
Muka riga da na sani. Domin kuwa inda mun sani da ko kwana guda babu wanda zai yadda ya a cikin kogon nan. Da za mu taya ta rawar mu cika mata burinta. Jafar ya sauke ajiyar zuciya kana ya ci gaba da cewa, bayan an yi haka sai fatalwar nan ta ce,
Yanzu zan sake ku kuma zan rabu da ƙauyenku baki ɗaya. Amma kafin nan dole ne sai mun je da ku kun yi wa wannan yarinya godiya ta hanyar rawa.
A lokacin da muka ji haka sai muka cika da tsananin farin ciki. Don haka a daren jiya sai fatalwar nan ta ɗauko mu muka shigo gari sanye da fararen kaya muna rawa. Cikin sa'a da dace kuwa sai ga Fa'iza ta fito waje tana rawa ba tare da tsoro ko fargaba ba. Tabbas Fa'iza ta cancanci yabo da jinjina ga duk 'yan ƙauyen nan. Sannan ba mu san da me za mu saka mata ba domin ta sanadiyarta ne muka kuɓuta daga hannun wannan shu'umar fatalwa. Ba don haka ba, akan wannan ɗan ƙaramin buri nata tana iya kwashe mutanen ƙauyen nan baki ɗaya, kuma ba za ta gaji ba duk tsawon shekarun da za a kwashe. Da jin haka sai mutane suka cika da tsananin mamaki da al'ajabin wannan labari. Wasu kuwa suna jinjina wannan banzan buri na fatalwa, wasu kuwa aljana suke kiranta ba fatalwa ba. Wasu na cewa ko ma dai mecece ita sun ji daɗi da Allah ya raba su da ita. Nan take mutane suka ƙara ƙaunar Fa'iza. Iyayen Jafar da Zuwaira da sauran mutanen takanas suka taka suka yi wa Fa'iza godiya bisa ceto 'ya'yansu da ta yi. Ita kuwa Fa'iza sai dai ta yi murmushi, ta san cewa ba iyawarta ba ne, kuma ba dabararta ba ne, wannan tunaninta ne kawai na yarinta ya bata ta fito ta yi rawa tare da fatalwa. Sai ga shi hakan ya zama waraka ga al'umma. Daga nan ta gane cewa ashe duk ƙanƙantar yunƙuri ya fi ka naɗe hannu ka zauna ba tare da ka yunƙura ba. Domin wani yunƙurin kaɗan yana iya yin abin da ba a zata ba, kamar dai yadda ya faru da ita. To, a cikin satin da aka ɗaura auren Jafar da amaryarsa Zuwaira. A lokacin ne mutane suka ringa tsokanar Jafar suna faɗin ya kamata ya koma dajin Turnuƙu ya nemo fatar damisa ko zaki. Shi kuwa da ya ji haka sai ya ce, ai idan kuka ganni a lahira to kaina aka yi amma ba ni na kai kaina ba. Ni da dajin Turnuƙu ai har abada ba zan sake zuwa ba, kai farautan ma na daina. Da mutane sun ji haka sai su ƙyalƙyale da dariya cikin farin ciki. To masu saurare, ƙarshen labarin kenan. Tom, ina fatan wannan ƙarshe ya fi na baya daɗi. Ku ci gaba da yin subscribe na channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk da a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai ni nake cewa bisalam, a huta lafiya, sai mun haɗa labari na gaba.